Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a wannan mako. Ga mu da bitar labaran mako daga MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu, inda muke kawo muku muhimman labaran da suka ɗauki hankalin jama'a a cikin kwanakin da suka gabata. Akpabio ya roƙi Tinubu kan tsaron manyan mutane. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Godswill Akpabio, ya roƙi Shugaba Bola Ahmed Tinubu da ya yi haƙuri ya bar wa manyan mutane 'yan sandan da ke gadinsu. Akpabio ya bayyana haka ne yayin zaman Majalisar Tarayya na gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2026, inda ya ce cire 'yan sandan zai iya zama barazana ga rayukan 'yan majalisa da sauran manyan jami'ai. Kaduna ta kammala babban titi mai kilomita 35. Gwamnatin Jihar Kaduna ta kammala titin kwalta mai tsawon kilomita 35, wanda ya haɗa gadar Gayan a ƙaramar hukumar Igabi da hanyar Kwaraji a ƙaramar hukumar Kujaru zuwa mararraban Kujami a ƙaramar hukumar Chikun. Wannan aiki shi ne mafi tsayin titin kwalta da aka gina a jihar cikin shekaru 20 da suka gabata, wanda ke ƙarfafa zirga-zirga da bunƙasa tattalin arziki. Kano ta ware sama da biliyan 6 don diyyar Rimin Zakara. Gwamnatin Jihar Kano ta amince da ware fiye da Naira biliyan 6 domin biyan diyya ga al'ummar Rimin Zakara. Kwamishinan Yaɗa Labarai da Harkokin Cikin Gida, Comrade Abdullahi Waiya, ya ce fiye da mutane 5,000 ne za su amfana da wannan diyya bayan zaman Majalisar Zartarwa karo na 35. Majalisar Wakilai na gyaran dokar zaɓe. Majalisar Wakilai ta ƙara ɗaukar matakai na sake fasalin dokokin zaɓe bayan amincewa da jerin gyare-gyare a ƙudurin gyaran dokar zaɓen Najeriya. Gwamnati ta hana fitar da itace waje. Gwamnatin tarayya ta hana fitar da itace zuwa ƙasashen waje tare da ƙwace dukkan lasisin da aka bayar a baya. Ministan Muhalli Balarabe Lawan ya ce umarnin ya fito ne daga Shugaba Tinubu ƙarƙashin dokar hana fitar da itace da abubuwa masu alaƙa da shi na shekarar 2026 yayin taron kula da muhalli da aka yi a jihar Katsina. Tinubu ya gabatar da kasafin tiriliyan 58 da biliyan 47 na shekarar 2026. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2026 na Naira tiriliyan 58 da biliyan 47. An ware tiriliyan 5 da biliyan 41 ga tsaro, tiriliyan 3 da biliyan 56 ga ayyuka, tiriliyan 3 da biliyan 52 ga ilimi, tiriliyan 2 da biliyan 48 ga lafiya. Kasafin ya ta'allaka ne kan hasashen samar da gangar miliyan 1.700 na man fetur a rana da farashin dala a kan Naira 1,400. Najeriya ta tura tawaga zuwa Burkina Faso. Najeriya ta aika da tawaga ƙarƙashin ministan harkokin waje, Yusuf Maitama Tuggar, zuwa fadar shugaban Burkina Faso, Kyaftin Ibrahim Traore. An bayyana cewa ministan ya kai saƙon haɗin kai daga Shugaba Tinubu, kuma ana sa ran tattaunawar za ta rage takun saƙar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Koriya ta Arewa ta soki Isra'ila. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong ya bayyana ƙasar Isra'ila a matsayin tsarin ta'addanci da ke samun goyon bayan Amurka, yana mai cewa ƙasarsa na goyon bayan al'ummar Falasɗinu. Tarayyar Turai ta tallafa wa Ukraine. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta amince da rancen Euro biliyan 90 daga kuɗaɗen Rasha da aka toshe domin tallafawa Ukraine wajen ƙara ƙarfin yaƙinta da Rasha. Duka-duka waɗannan su ne labaran mako da muka kawo muku. Ni Fatima Adam Aliyu, a madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isiyaku Muhammad, da sauran abokan aikinmu da suka taimaka wajen isar da su gare ku. Ci gaba da bin MGR Broadcast don samun zunzurutun tsagwaron labarai da rahotanni masu zafi. Fatima Adam Aliyu, MGR Broadcast.